Musulmi mu sani, jiya sarkin musulmi ya sanar da cewa yau ne za ta zama 1 ga watan Al-Muharram na wannan sabon shekara ta 1442. Da haka azumin Tasu'a da Ashura zai kama ranar Asabar da Lahadi. Haka ne ko? Asabar da Lahadi, yau 1 ga wata. To don haka azumin Ashura zai kama Asabar da Lahadi masu zuwa. Kada mu samu rudu ko damuwa na bambancin ganin wata da aka yi tsakaninmu da Saudiya, domin Saudiya ranar Alhamis jiya take ɗaya gare su, yau take biyu gare su. Suna da hukumomi da suka sanar da su haka, su yi aiki, su yi biyayya ga gwamnati da hukumominsu. Mu kuma a nan Najeriya mu yi da'a, mu yi biyayya ga sarkin musulmi. Kakka damu da cewa an samu bambancin ganin wata. Saudiya sun gani tun shekaran jiya, jiya ne 1 ga wata, yau ne 2 ga wata. Mu sai jiya muka gani, yau ta zama 1 ga wata. Ba damuwa bace. In an samu wannan matsala ta ganin wata tsakanin ƙasa da ƙasa, to kowace ƙasa ta yi azumi da ganin shugabanninta har lokacin da Allah zai haɗa mana kan shugabannin gaba ɗaya, su dinga sanawa ta bai ɗaya. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da bin sunna. Sannan yan uwa mu sani akwai azumin Ashura da Tasu'a wanda za su kama ranar Asabar da Lahadi masu zuwa in Allah ya yarda.